Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Laraba 31 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 20 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Naira ta ƙara faɗuwa a tagar hukuma a ranar Talata, inda ta rufe akan farashin da ba a taɓa gani ba akan dalar Amurka Naira 1,482. Rukunin gida ya rufe akan Naira 1,348 akan Greenback ranar Litinin bayan da FMDQ musayar tsaro ta sake duba hanyoyin da aka yi amfani da su don ƙididdige ƙimarsa. Wata soja da ke aiki a barikin Ilese Space Division 2, jihar Ogun, Lance Corporal Philomena Namoko, wadda ta yi zargin cewa manyan abokan aikinta suna cin zarafi da cin zarafi bayan ta ƙi amincewa da yin lalata da su, an zarge ta da duka tare da tura ta zuwa asibitin mahaukata na Yaba ranar Litinin. A ranar Talata ne rundunar 'yan sandar jihar Ogun ta gurfanar da wasu 'yan sanda uku da aka gurfanar da su a gaban kotu bisa zarginsu da hannu a fashi da makami a Ijebu Ode bayan an sallame su, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da su a gaban kotu. Jami'an da aka kora sun haɗa da Sufeto Taiwo Kolawole mai lamba 341 da 113 da Inspector John Ogbe mai lamba 30 da 192 da 92 da CPL Idawo Sunday mai lamba 513 da 77. A ranar Talata ne Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin mafi ƙarancin albashi na ƙasa uku, inda ya umarci tawagar mutum 37 da su gaggauta kammala aikinsu tare da kawo rahotonsa da shawarwarinsa. Shugaba Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilta, ya kuma umarci kwamitin da Bukar Goni Aji ke jagoranta da su tabbatar da cewa sun yi tsayuwar daka wajen tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma. An dakatar da wata ministan Birtaniya da Najeriya, 'yar majalisar wakilai Kate Osamor, bayan ta zargi Isra'ila da kisan kiyashi a jajiberin ranar tunawa da kisan kiyashi. 'Yar majalisar dokokin Edmonton haifaffiyar Birtaniya haifaffiyar Najeriya ta tayar da hankali bayan da ta yi iƙirari a cikin jaridarta na mako-mako cewa ya kamata a saka Gaza cikin jerin 'yan ta'addar kisan kiyashi na baya-bayan nan. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Masu garkuwa da mutane sun buƙaci a biya Naira miliyan 100 kuɗin fansa domin a sako ma'aikatan ƙungiyar First Group of Schools Imo Ekiti da wasu tara da aka yi garkuwa da su ranar Litinin. Shugaban sashen sakandare na makarantar Boje Olanireti ya tabbatar da buƙatar kuɗin fansa a ranar Talata. Gwamna Ademola Adeleke ya yi barazanar tsige duk wani sarki da ke ruruta wutar rikicin ƙabilanci tsakanin al'ummomin Ifon da Ilobu a jihar Osun bayan ɓarkewar rikicin inda aka tabbatar da mutuwar mutane biyu. Ifon Majalisar Orolu da Ilobu Majalisar Irepodun sun sake samun saɓani a ranar Litinin bayan rikicin ƙabilanci ya kai jihar Oyo tare da 'yan asalinsu suna harba makamai. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da kammala sasantawa da kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da ke aiki a ƙasar. Kashi na ƙarshe na dala miliyan 64.44 ya kawo jimillar kuɗaɗen da aka raba kamfanonin jiragen sama zuwa dala miliyan 136 da kwabo da ɗigo 73 tare da kawar da duk wani tabbaci da aka tabbatar a ɓangaren. Kotun laifuffuka na musamman da rikicin cikin gida da ke Ikeja a ranar Talata ta yankewa wani mutum Dedegui Paul hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari bisa laifin lalata da yara ƙanana, bayan wata cikakkiyar shari'a da ta nemi a yi wa waɗanda abin ya shafa adalci. Mai shari'a Abiola Soladoye ne ya yanke hukunci a ranar 30 ga Janairu 2024. Jagoran jam'iyyar APC mai mulki ta gargaɗi magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da su guji haddasa ruɗani a cikin jam'iyyar.
Inda suka ce muƙamin shugaban jam'iyyar na ƙasa ya mamaye sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa. Felix Morka ne ya yi wannan gargaɗin a wani taron manema labarai a ranar Talata, sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.